Zalunci. Domin gaskiya yunwan Najeriya ta ganganci ce. Tsakani da Allah. Ba yadda za mu ɗaga hannu mu ce Allah bai ba mu abinci ba. Ya ba mu mai, ya ba mu kaza, ya ba mu ƙasar noma, ya ba mu kaza. Haba. Ko mu cewa Allah muna jin yunwa da wani dalili? Ko zalunci ko ragwanci. Ko bika bin. Zalunci shine a ƙi raba arziki yadda kowa zai samu. In ba a raba arziki yadda kowa zai samu ba, to lalle wani mutum ɗaya zai ja kayan dubunnan mutane shi kaɗai. Saboda haka wannan jan kayan da ya shi kaɗai na dubunnan mutane zai saka waɗanda ba samu ba cikin yunwa. Shi sa da aka ce masa Sayyidina Umar ana yunwa, sai ya ce a buɗe baitul mali. Duk abin da ke cikin baitul mali sai da ya ƙare, sai ya ce kuma a rage wa mutane albashi, a rage cin abinci. Shi kansa ya sa ma kansa doka, ya daina cin duk abu mai mai, sai gurasa yake tsoma a cikin ruwa. Aka ce ka ci abinci, ya ce sai na al'ummata ta fita daga yunwa sannan zan ci abinci. Umar ya rame, cikinsa yana ƙara, sai da cike ce yi ta ƙararka, wallahi ba za ka ci ba sai talakawa sun ci. Ya aika Amr bin al-As, ya ce muna cikin yunwa, ka kawo abinci daga Masar. Ya ce zan iya haɗo maka raƙuma na kayan abinci, na farkon yana Madina, na ƙarshen yana Masar. Ya aika Abu Musa al-Ash'ari daga Basara, ya ce a turo kayan abinci, kuma duk da haka yana fita sallar roƙon ruwa, kuma yana ƙiyamun laili da daddare. Saboda fita yayi cikin gari sai ya ga mutane ba sa dariya, kuma ya ga duk majalisar hira an rufe ta. Sai kira wani sahabi ya ce, wa me ke faruwa ne na ga duk Madina ba a dariya? Aka ce yunwa ake yi, ita kanta dariya sai an koshi take fitowa. Ya ce to ya na ga ba a hira? Aka ce wallahi ita ma hira ai sai an koshi ake hira. Ya ce to ina masu roƙo? Ya ce roƙon ma an daina saboda an yi roƙon jama'a ba sa bayarwa. Sai ce to an shiga halin yunwa. Shi ake kira Amur Ramad. Me yasa aka kira ta Ramad? Saboda ƙasa sai da ta zama toka-toka saboda bala'in da aka shiga. A wata ruwaya ma, duk da malamai suna magana kan ingancinta, sai da ya gaya ma alƙalai a kotuna, ku daina yanke ma ɓarawo hannu inda abinci ya ɗauka. Saboda haka wannan zalunci zai iya zama dalili na talauci da yunwa. Sannan na uku, rashin bawa ƙwararru madafun iko. Kowa ya san matsalar mu a Najeriya shine rashin tsaro ne da rashin tattalin arziki. Amma duk gwamnatin da ta zo, abinda za ka fara sa mata ido, ƙwararru nawa ta zuba masana tattalin arziki, ƙwararru nawa ta zuba masana tsaro. Daga nan za ku ga inda aka sa gaba. Idan ka ga ba a nemi ƙwararru akan harkar tsaro ba, ba a nemi ƙwararru akan harkar tattalin arziki ba, to da gangan ake. Shi yasa kuwa masanin tattalin arziki da tsaro ba magana addini ne ba, ƙwararre ake nema. Komai rashin addinin ka, in dai ka ƙware a fannin za a saka. Shi yasa gwamnatin Fir'auna ta yadda ta ɗauko Annabi Yusufu ta ba shi harkar tattalin arziki. Ba ƙasarsu ɗaya ba, ba yarensu ɗaya ba, ba jinjinsu ɗaya ba, ba jam'iyyarsu ɗaya ba, ba addininsu ɗaya ba, amma Misira ta ga za ta amfana da ƙwarewa Annabi Yusufa. Ta ɗauko shi ta ba shi harkar tattalin arziki, cewa me ya za a yi? Ya ce ana fuskantar yunwa. Yanzu kafin yunwa ta zo, a yi noma, a yi ta noma, a ninka wa manoma taki, a ninka musu iri, a ƙara musu ƙasa, kuma a cire musu haraji. Aka dinga noma, aka dinga noma, aka dinga noma, har aka noma abin da ya wuce abin da Masar za ta ci. Sai ce to a ɓoye ragowar. Wanda aka ɓoyen ka a cire shi a zarganniyarsa, shine ake yin rumbu, asalin rumbu da ake barinsa a cikin dami da zangarniyarsa ba a cashe ba. Sai aka yunwa a duniya saboda wannan masanin tattalin arzikin Annabi Yusufa da ya kawo wa Masar tsarin tattalin arziki mai kyau, sai da ta kai daga duniya Masar ake zuwa awo. Ko kun san dalilin haɗuwa Annabi Yusufa da ‘'yan uwansa da mahaifinsa dalilin yunwa ne? Can yunwa ta cinye, duk da akwai annabin Allah a ƙasa, amma yunwa ta cinye su, sai zama ba inda za ka samu awo mai kyau sai Masar. Kun ga ashe kenan saka ƙwararru, rashin saka ƙwararru a cikin harkar ƙwarewa yana da cin abin da yake jefa al'umma cikin abin nan.